Labarin fa da ya cika gari a halin yanzu shine fa na Achraf Hakimi, wannan dan bal ɗin, da shi da matar shi da kuma maman shi. Abin da Ashraf yayi ya burge maza da yawa waɗanda ba su sani ba. A Turai idan har kuka samu matsala ka saki matarka, to fa za a raba dukiyarka gida biyu, a bata rabi ka cokan. Wani lokacin ma idan kana da yara, kawai sai dai ka fita daga gidan, kawai ka ɗauki kayan ka bar mata gidan, ya zama nata. Ba tare da ɓata lokaci ba, Ashraf da shi da matarsa sun yi faɗa. Shekararsa 24, shekarar ta 36 kamar yadda na karanto. Har sun yi magana saki, kafin ma ya sani har ta kotu ta yi filing, ta shigar da case cewa tana so a raba dukiyarsa a bata rabi. Shi kuwa Ashraf, daman kun san 'yan bal ne, suna da kuɗi. A wata akalla ba a ƙasar ba yana samun euro miliyan 1, banda sauran tallika da sauran abubuwa da suke. Sai wata dabara, duk wata kadara da yake siya da kuma albashinsu duka a account ɗin maman shi yake zuwa, shi kawai 20% da yake samu a ciki. A ƙarshe da kun gani, document revealed that all his assets are registered under his mother's name. Hakan ya sa matar shi ba ta samu ko sisi ba. Makamancin haka ta taɓa faruwa da Jeff Bezos, wanda a 2019 shine fi kowa kuɗi a duniya. Kun ga abin da na gaya muku, a 2019 shine mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya, kun gani. In yanke muku dogon labari ya koma gajere, da matarsa ta buƙaci saki, sai da aka ba ta 25% wanda ya daidai da $38 billion, ya mafi arzikin Dangote baki ɗaya. Wanda kamar da na karanto tun lokacin ya ruguzo daga wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. To mu koma kan magana Ashraf, wasu mutanen suna ganin da cewa abin da ya yi fa yayi daidai, kuma san abin duniya ta ya fito fili, domin har ta nufi kotu wai a bata rabin dukiya. Wasu kuma suna ganin bai kyauta ba, domin haka yana rashin yadda da ya da matar da ya aura, uwar 'ya'yansa guda biyu. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya sa mu dace.